Safiyar yau Talata, 17 ga watan 9 2024, fitacciyar ƙungiyar nan na matasa mai suna Coalition of Bauchi Youth Parliament, ƙarƙashin jagorancin Alhaji Kabiru Ɗan Hajiya, ta gudanar da gagarumin taron manema labarai don yin kiranye wa Injiniya Umar Abdullahi Ajiya. Taron ya gudana ne a babban ɗakin taron Stable Plaza da ke nan cikin garin Bauchi, inda manya-manyan 'yan gwagwarmayar siyasa suka halarci taron ba tare da nuna bambancin jam'iyya ba. Kaɗan daga cikin waɗanda suka halarci taron sun haɗa da Alhaji Okashi Baban Karatu, Aliyu Musa Ɗan Jika, Honorable Abdulrashid Hassan Maidawa, Malam Ɗan Mudi Jahu, Bala Marafa da kuma Lamir Baban Karatu, shugaban jam'iyyar APC na gundumar Makama Sarkin Baƙi. Sannan taron an gudanar da shi ne don yin kiranye wa Injiniya Umar Abdullahi Ajiya da ya zo ya tsaya takarar kujerar sanatan Bauchi ta Kudu, inda a yayin jawabin wasu daga cikin masu gudanar da taron sun bayyana dalilan da yasa suke kiran wa Injiniya Umar Abdullahi Ajiya, kamar yadda za ku ji daga bakin su.
Kashe ya yi kai shekara 5 ko 6 yana takura masa, yana matsa masa akan ya fito ya yi takara, ya zo ya yi takara, saboda yana da zeal na taimakon al'umma da ya kawo su jihar Bauchi, ya dasa su a jihar Bauchi. ‘'Ya'yan jihar Bauchi ko ce ‘'ya'yan Bauchi local government su za su amfani wannan abubuwan da ya zo ya dasa ne.
A lokacin da Malam Ɗan Hajiya ya kira ni ya ce mun gashi gashi, sai na shuru, rasa abin da zan ce. Amma na ce duk da ina da presentation da zan je yi, bari in zo nan saboda gani da idona. Alhamdulillahi, alhamdulillahi, alhamdulillahi. Na zo, irin mutanen da na gansu a gwagwarmayan siyasa ya bani sha'awa a cikin tafiyar na yana. Irin matasan da na gani a cikinsu, wasu ma ɗalibai na ne. Na ji sha'awa matuƙa da irin aboki na gashi na wanda muka tashi muka ta ƙwallo, na dinga noshin sa a filin ƙwallo ina kashi. So alhamdulillahi, daga alamu tafiyar nan za ta yi kyau, kuma waɗanda muke tsammanin su zo ɗin ba su shigo ba, insha Allah za su shigo. Hankalinsu a gaya musu insha Allah sanata zai zo. Dan ba zuwa ba daga sai ganin shi ya fi ƙarfin sanata. In ka gani shi ya fi ƙarfin sanata ya fi. So amma dai kamar yadda shi ya kira da cewa kaɗan kaɗan daga Allah ne, gaggawa daga shi ne.
Wallahi iyalansa suna Bauchi. Ni hasali ma na sha zuwa je Dolphin in biya kuɗin makarantar yaransa. Ko yanzu muka tashi daga nan wajen, za mu je mu samu yaransa suna Dolphin a nan, gidansa na nan bayan Palace. To maganan Kaduna da Abuja, wannan harkokinsa ne na kamfanoninsa ya kai shi wannan wajen. Amma duk bayan wata ɗan kwana 40 yakan zo Bauchi ya zo ya zauna. Ko wani sa'i iyalan sukan je Abuja ko Kaduna, duk yana da gida a wajen, su je a gana da shauransu haka. To maganan wai yayi nisa da Bauchi, wannan babu wannan magana. Kusan base ɗinsa da zuciyarsa da ruhinsa yana Bauchi ne. Kamar yadda tarihi ya nuna, tarihin Bauchi ba zai taɓa cika ba sai ka saka gidan ajiya.
Ya fi 2,000. Wallahi kamar misali a ganin mun ware ɗaukar matasa ya fi 5,000. Kamar misali a Mita mun ware ɗaukar mutane ya fi 3,000. Daranda, duk waɗannan wajeje. Duk waɗannan wajeje sanda muka zauna muka yi iya makin ɗin matasa da za mu ɗauke su da irin arzikin da zai zo ya sa a jihar Bauchi domin ci gaban matasa da mata. Allahu akbar, kuma sai Allah ya yi.
Duk gidan da aka ce wa kabarin sa Abubakar Tafawa Balewa na gefen shi, ai ko ka san ba gidan wasa ba. To da Allah kan ne dogon surutu, dan daga nan zan yi magana, daga nan zuwa magariba insha Allah ba zan karɓar samu fara ba. But amma ina mai tabbatar muku cewa idan har ya yarda da kudurorin wannan ƙungiya mai suna Bauchi Youth Parliament da ta masa kiranye, ya yarda da kudurorinta, wallahi mu ma ƙungiyar tafiyar matasan Arewa Foundation reshen jihar Bauchi mun mishi alƙawari za mu mara mishi baya 100%. A nan na tabbata waɗanda suke zaune a nan wurin, wallahi in har da gaske muke, ba abin da ba za su kawo ba.
Ba abin da ba za su kawo ba, domin duk wanda suke kan kujerun ma yanzu da su aka kawo su. To Allah Ubangiji, kamar yadda muka zo muka tara wannan wuri, Allah ya sa mu yi wannan taro lafiya, Allah ya mai da kowa gidan shi lafiya, Allah Ubangiji kuma ya ba mu ikon tsayawa akan gaskiya.
Amma zan yi amfani da wannan dama wurin kira a gare shi da yi wa Allah ya mutunta wa'innan bayan Allah da suka shirya wannan taro. Wa'innan bayan Allah masoyansa ne kuma jajirtattun 'yan siyasa ne. Mun yi siyasa da su tun ba ma shugabancin jam'iyya har Allah ya sa muka zamanto shugabannin jam'iyya. Misali, Alhaji Kashi Baban Karatu a baya, wanda shi ne ya jagoranci tsohon gwamna tun daga sanata Muhammad Abdullahi Abubakar, Allah bai bashi ba, kuma ya zo ya zama gwamna wanda ya gwamna shekara 4 a jihar Bauchi. Wanda na ji daɗi bisa hidiman da aka yi a maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam, irin kayan abinci wanda aka raba ƙarƙashin shi Alhaji Kashi Baban Karatu, wannan bawan Allah ya raba. Wanda muna fata irin wa'innan abubuwa na alheri a jam'iyyar APC shine babban yanzu abin da muke buƙata.
Sannan daga ƙarshe, shugaban taron Alhaji Kabiru Dan Hajiya shine wanda ya karkara taron da jawabinsa, inda yake cewa:
Mai tallafa ma mai gidanmu kuma ɗan takarar sanatar mu, ina maka maraba da zuwa Alhaji Kashi Baban Karatu, barka da zuwa. Mun tara wannan taro ne don mu gaya wa al'umma matsayar mu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan mutum ɗaya biyu suka haɗu za su yi wani aikin alheri, ya ce ina ciki. Ya ce amma daga ran da ne yin ha'intar ɗaya, ya ce ba na ciki.
Haka yake.
To wannan aikin alheri muka haɗu za mu yi, kuma yana da tabbatar muku cewa za mu yi nasara kamar yadda muka yi a lokacin Adamu Duba.
Allah ya ba mana.
Za mu yi nasara kamar yadda muka tallata Alokili.
Haka yake.
Za mu yi nasara kamar yadda muka tallata Shehu Buba. Duk wanda muke magana mun kawo su nan, su sun san mun kawo su, kuma da mu aka kawo su. Wanda muke nan mu ne muka kawo su. Kuma lokacin da suka fara kamar su ba su yi abin da injiniya ya ba. Allah ya ba su, kuma yanzu sun yi ƙoƙarin su, muna musu godiya. To muna da yakini, muna da tabbas cewa injiniya zai yi fiye da abin da waɗannan suka yi, Allah ya yarda. Mun saba kawo muku abubuwa irin wannan na talle, kuna talle kuna karɓa, Allah ya saka muku da alheri. Abin da nake so in faɗa ko na faɗa a gaban ƙarshe shi ne, injiniya ba mai neman riga ba ne, injiniya ba ɗan taka kara ba ne, injiniya ba mai neman gida ba ne. Mun dubi adalci da imani da muka ga yana da tausayi muke kiran sai tsaya sanata. Mun tabbata cewa a jihar Bauchi akwai waɗanda suka cancanci su tsaya takara, amma ba su kai cancanta ba. Ba don komai ba, muna tsoro kada ka tura mu filin yaƙi ka sa mu a sahun gaba ka ba mu bindigogin roba don a kashe mu.
Abin da yake faruwa kenan.
To idan injiniya zai tura mu filin yaƙi, yana da yaƙini zai ba mu AK-47 ne.
Da gaske ne.
Ba zai ba mu albashi ne ba. Kuma duk wanda yake maganar asali, to in kana neman tana, to injiniya ne, don su ne 'yan ƙasa. Abin da babana ya faɗa dama na ce kafin mu bar nan sai na baka amsa. Dokta, ina maka albishir da cewa in Allah ya yarda yau mun fara da Bauchi Local Government, za mu zaga kan local government bakwai tare da kai.
Insha Allah.
Kuma kowace ƙaramar hukuma za mu yi ofis, kuma za mu yi duk abin da ya kamata a kan injiniya. Mu mun fito nema ne, ba mun tsaya wani ya buga mana posta ba ne, ba mun tsaya wani ya ɗauki nauyin tallan mu ba ne, ba mun tsaya ne don idan mun ci zaɓe mu zama karan farautar wasu ba.
Haka yake.
Ya tsaya ne da kashin kansa, shi yasa muke kiran sa iya. Mun san zai iya, mun san ya dace. Shi fankan fankan baya kishi.
Haka yake.
Kuma abin da muka yi da shi shine wayannan duk da suke takara ba mu ce kan su nema ba, amma yaro ya san matansa. Ka san wanda yake tura amalanke ba zai ga budurwa kyakkyawa a motar miliyan 100 ya ce na so ba. Shi ya san ba tasa ba ne. Wato kowa ya tsaya a matsayinsa, kura ta tsaya a matsayinta na kura, akuya ta tsaya a matsayinta na akuya. Amma ina gaya maka, kamar yadda wani mai waƙa yake faɗa, wai za a yi karo ya bi da idanu. Ba wannan karo ya bi da kai za a yi. Duk wanda yake jin zai fito, kuma ba hana kowa ya fito ba. Amma wannan takarar sanata kan mun shirya a kanta, kuma za mu yi duk abin da za mu yi. Za mu yi ninka abin da muka saba yi a lokacin da muke yi. Lokacin da muka kawo ɗan takarar sanata a jam'iyyar APC a 2015.
Shi ke ba raya ba a doki. Lokacin da muka kawo tallan Shehu Buba, waɗanda suke mana dariya, waɗannan waɗanda ba su saba bin